Abu Nusaiba maganar da yayi, kaga ya ce shekara wajen 16. Na faɗa cewa duk wanda yake bin karatu na a baya, wannan matsayar da ka ga na tsaya shine fahimta ta. Kenan kaga wanda zai ɗauka wai saboda in kara wani ne a yanzu, ko dai jahili ko azzalimi. Jahili wanda bai sanya tsarin karantarwa ta take a baya ba, ya mun hukunci, ko azzalimin da ya sani amma saboda wata buƙatar shi ya murɗe maganar, ya san ba haka nake nufi ba, ya ce haka nake nufi. Yanzu wannan hadisin da muka kawo na wanda ya kashe mutum 99, da ya tambayi malami na farko ya ce ba tuba, ya cika da shi na 100, da ya je ya tambayi na biyu ya ce akwai tuba. Da Allah, na biyun da malamai ke nuna shine malami, shi abin da ya dace. Yanzu yana ɗaura gindi yayi cewa a ci gaba da kashe mutane saboda Allah zai yafe wa mutane.
Gaskiya shine maganar, magana ta gaskiya kenan. Akwai rashin adalci.
Yanzu matar da ta zo jiya ta yi tambaya cewa ga halin da ta samu kanta ciki, da muka yi mata fatawa muka ce ta tuba ta koma zuwa ga Allah. Yanzu ana nufin cewa mun buɗe ƙofa ne, mun yi fatawa kowace mace ta je ta ci gaba da abin da ta ga dama? Haka muke nufi? Mu je ta gaba, Allah ya sa mu dace.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bala Abu Nusaiba.
Na'am, barka da shigowa, da wa muke magana?
Kana magana da Abu Abdullahi As-Salafi a Adamawi.
Malam Abu Abdullahi As-Salafi, barka da shigowa.
Ina yi ma malam fata alkhairi.
Ina amsawa dan uwa, ya gari?
Wallahi alhamdulillah.
Na'am.
Wallahi malam, afwan, bil haqiqa da ba ma so har aka kai ga matakin da kuka zo yin wannan karatun ba, wa in kana yin shi din yana da fa'ida ƙwarai da gaske, saboda waɗansu dalilai kamar haka. Magana dai da kuka yi daga farko dai wadda aka zo aka ta cece ku ce, ni ba na ganin tana da wani kuran da take buƙatar wani ƙarin bayani. Gaba ta farko ke. Sannan kuma gaba ta biyu, duk wanda suka zo suka yi bayanan da za ka kalla, da ka kalla za ka kalla babu wato ainihin insafi a ciki, kuma galibi za ka kalla dai in mutum ya gama bayanansa za ka fahimci akwai wata jikakkiya a ƙasa. Akwai yaran Sa'idu Mai Kwano, kai da kai ka san dai ba ranar ne da yaran Sa'idu Mai Kwano dai za su yafe maka. To da kuma waɗanda kuma dama iya abin da ka san su da shi kenan cin mutunci. Ni kawai abin da nake faɗa akan matsalan nan, kawai abin da nake faɗa, duk wanda zai faɗi wata magana a kanka akan wannan maganar da ka faɗa, to alamar da za mu gane dan Allah ya faɗa kuma addini ya duba, ya faɗi kwatankwacin wannan maganan akan Al-Usaimin, domin nassu abin da Al-Usaimin ya faɗa kenan. Yanzu haka in ka duba a YouTube zaka samu maganar. In ka koma cikin fatawoyinsa da aka masa tambaya akan wannan, ƙarshen abin da ya faɗa ya ce: lakin naqulu innal insana idza taba tawbatan nasuhatan fa zahirul aya allati fil furqan anna Allah ta'ala yaghfiru lahu hatta huquqan nasi, hatta huquqan nasi. Al-Usaimin ya faɗi wannan, akwai shi a bidiyo, akwai shi a rubuce. Ya ce ƙarshe hadda haƙƙin mutane Allah zai gafarta masa, Allah zai yarda da shi, har ya zo gaba cewa kullu shay wallahu ala kulli shay'in qadir. Ya istidlal da wannan aya da waɗansu ayoyi masu yawa. Haka shi ma Bin Baz yana da irin wannan magana. To
لكن إذا ضربه، إذا ظلمه بأخذ ماله ومات، فإنه يمكن أن يبرأ منه. بماذا؟ بإيصاله إلى الورثة. لكن الذي لا يمكن أن يبرأ منه هذا إذا تاب توبة نصوحا خالصا لله عز وجل فإن الله تعالى يتحمله عنه.
وأن من تاب من المعاصي والشرك ومن ظلم العباد يتوب الله عليه إذا تاب صادقا، حتى من ظلم العباد، والله يرضيهم جل وعلا إذا كانت التوبة صادقة. إن كان يستطيع أعطاهم حقوقهم، وإن كان لا يستطيع أو ما يقدر عليهم كفته التوبة، والله يرضيهم يوم القيامة بسبب توبته الصادقة. ومن قدر عليه أعطاه حقه، كان قد قصاص مكنه من القود، وإن كان مال أعطاه ماله، كان ضربة مكنه من المقاصة. يعني إن كان المظلوم موجود فلا بد أن يعطيه حقه، فأما إن كان غير موجود بل معدوم أو لا يعرف محله فعليه التوبة والدعاء لمن ظلمه، وإن كان مال يصدق به عنه.
الله يرضيه يوم القيامة إذا قبل التوبة، كما قال جل وعلا: وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. إذا كان الإنسان تاب توبة صادقة عن ندم وإقلاع من الذنب وعزم صادق أن لا يعود فيه خوفا من الله وتعظيما لله، فالله يرضي عنه خصومه يوم القيامة.
لكن نقول إن الإنسان إذا تاب توبة نصوحا فظاهر الآية في الفرقان أن الله تعالى يغفر له حتى حقوق الناس فيرضي الناس عنه، والله على كل شيء قدير. وهو كقوله: من أخذ أموال الناس يريد أداءها آتى الله عنه.
Ni abin da nake faɗa, idan mutum tsakaninsa da Allah yake faɗa, duk maganar da ya faɗa a kanka akan dai wannan dai gabar dai, to da Allah ya fito ya faɗi irin wannan maganan akan su Usaimin. Idan yana faɗa akan ka ne da zimmar kai ana sauraron ka, don haka idan ka samu zalla abun zai shafi mutane da yawa. To na tabbata masu sauraron Al-Usaimin kuma wanda suka ɗauke shi Al-Usaimin sun fi yawa, a matsayin malami sun fi yawa. Kaga kenan zallasa sai tafi muni. To kaga kenan kuskuren shi shi ya fi cancanta a faɗakar sama da naka kuskuren ne. Gaba ta gaba kuma, daga cikin abin da wato ya haifar da wannan abun, akwai cakuɗe waɗansu babubuka guda biyu waɗanda kuma mabambanta juna ne. Akwai bambancin tsakanin haƙƙin da yake wato yana ƙarƙashin wato jagoranci ne. Misali, talakawan Najeriya suna da haƙƙi ga shugabanni. To wannan haƙƙin babin shi daban, haƙƙin kuma wani ya zo ya karɓi wani abu naka wanda privately mallakan ka ne, shi kuma daban. Wanda idan kana bibiyar rubuce-rubuce duk da ake a wannan babin, irin su a siyasatun shar'iyya da sauransu, duk zaka gani ana bambancewa. To zaka kalla duk wanda suka zo suna magana akan wannan gaba, za ga suna ɗauko nassoshin da suke magana akan in karɓi wani abu a hannunka na ni da kai, ba abu ba wanda yake ƙarƙashin wato mulki, wanda yake ƙarƙashin wato jagoranci. Za ka suna ɗauko waɗannan nassoshi suna daɓula a saman nan. Za ka yi mamaki, wani ɗin malami ne ba yadda ka iya, dole ka sallama malami ne, amma kuskure ne. Wani lokacin kuma za ka kalla ana ɗauko nusus waɗanda suke am ne, alhalin waɗannan nusus ɗin akwai abin da ya yi taksisin su na waɗansu adilla. To yaushe ne nassin da already an yi taksisin sa akwai ikhtisasi a cikinsa kuma ka ɗauko shi kai istidlali da shi? Duk lokacin da ka ɗauki wannan manhajin, to ma dama za ka yi istidlali da nassin da an yi taksisin sa, to wanda ya ɗauko wanda aka yi taksisin sa kuma idan ya kawo, ko dai ka ce sun ci karo. Yanzu ka kenan tsakanin hadisan da ka tashi da natijar cewa wata magana ta warware wata, ka koma dan kala to baka sani ba, ko kuma dai wani abu ne mummuna. To gaskiya abun din Allah dai sauƙaƙe kawai.
To abin da nake so in faɗi a wannan shine dama kamar yadda ainihin wato a salafi yanzu da ya sauka ya faɗi, waɗanda suka kasa fahimtar malam, waɗanda suke gaba ɗayan kan tattaunawa nasu za ka fahimci akwai wani abu. Akwai wanda ainihin wato fa muka yi magana shi hatta game da Annabi Musa, ya ce a can fa wakazahu Musa fa qada alai qala hadha min amali shaytan innahu aduwwun mudillun mubin. Ya ce Allah bai yafe wa Annabi Musa ba sai ya tsayar da shi ran tashi alkiyama ya sami wanda ake. Saboda ya ce a nan ma zalunci aka yi in dai ba a yi wannan ba. So kaga duk irin wannan an buga kan mutane.
Kun tattauna da wani a haka?
Eh, a haka muka tattauna shi malam. Wallahi ya ce Allah ya yi wa Annabi Musa ba sai ya tsayar da shi ran tashin alkiyama akan wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ga kadiyar Annabi Musa, Allah ya faɗe ta cikin suratul Shu'ara da Taha da suratul Qasas. A suratul Shu'ara Allah da ya ce wa idna da rabbuka Musa an itil qawma zalimina qawma fir'auna ala yattaqun. Da ka ce ya je wajen Fir'auna ya je ya musu wa'azi, ba za su ji tsoron Allah ba. Sai ya ce qala rabbi inni akafu an yukadibu. Allah ina jin tsoron kar su karyata ni. Wa yadiqu sadri wa la yantaliqu lisani fa arsil ila Harun. Sai ya ce wa lahum alayya zambun fa akhafu an yaqtulun. Akwai laifin da na musu, ina jin tsoron kar su kashe ni. A cikin suratu Taha da Allah ya ce itamshi uktuka fataqulu hal adullukum ala man yaqulu. Allah sai ce faraja'anaka ila ummika kai taqarra ainuha wala tahzan. Sai ce wa qatalta nafsan, ai ka kashe wata rai, fanajjaynaka muka tseratar da kai min al-gammi daga bakin ciki, wa fatannaka fatuna falabista sinina fi ahli madini thumma jita ala qadarin ya Musa. A suratul Qasas Allah da ya ba da labarin fa wakadahu Musa fa qada alaihi.
Da Annabi Musa ya naushe shi sai ya mutu. Qala, sai ce hadha min amali shaytan innahu aduwwun mudillun mubin. To a lokacin ne ya ce qala rabbi inni zalamtu nafsi. Allah, na zalunci kaina. Faghfir li, Allah ka gafarta min. Faghfara la. Sai Allah ya gafarta wa Annabi Musa, innahu huwal ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, mai jin kai ne. To kaga a nan gurin, sawa'un malaman da suka ce kisan kuskure ne ba na ganganci ba ne, sawa'un duk kuma mai zaka faɗa, shi dai Annabi Musa ya tabbatar wa da kansa cewa inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la. Allah, na zalunci kai raina kaina, na ina neman gafara ka gafarta mun. Dan Allah ya yafe ma Annabi Musa wannan kisan ko bai yafe mai ba?
Ya yafe masa.
To a cikin hadisin Bukhari, hadisin shafa'a, hadisi na 4712, ko ka san yana cikin abin da har a alkiyama idan an je wajen Annabi Musa a maganan ceto, in an same shi an ce masa anta rasulullahi faddalaka Allahu bi risalatihi wa bi kalamihi ala nasi, kai ne manzon Allah, Allah ya fifita ka wajen magana da kai, ya zaɓe ka da manzancinsa, ishfa lana ila rabbika ala tara ila ma nahanu fihi. Ka je ka samu Allah a yi mai magana, a yi hukunci, dan wuta ya tafi wuta. Fa yaqulu, sai Annabi Musa ya ce inna rabbi qad gadiba al-yawma gadaban lam yaghdab qablahu mislahu wa lam yaghdab ba'dahu mislahu. Sai ya ce wa inni qataltu nafsan lam Umar bi qatliha. Na kashe ran da ba a yi mun umarni in kashe ta ba, na kashe. Naka ni ma ta kaina nake. Tare da Allah fa ya yafe mai a nan duniya, ya ce ya yafe. Amma me yasa yake faɗar haka? Saboda tsoron alƙiyama da tashin hankalinta. Dan Allah ba zai ci ya yafe mai ba a nan duniya, sannan kuma a je lahira Allah ya tada wannan alƙawarin. To in mun ɗauki fomular waɗannan mutanen, tunda Annabi Musa ya yi itirafi ya zalunci kansa wajen kashe wannan mutumin, Allah ya gafarta mai kuma ya gafarta mai. Da Allah zai gafarta wa Annabi Musa akan wannan kisan, da waye shawara?
Babu.
Wanda aka